A cikin daren Alhamis ɗin nan ne dai jirgin saman na ƙasar ta Rasha ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Niamey a Jamhuriyar ta Nijar, da ya taso tun daga can ƙasar ta Rasha, ɗauke da kayayyakin yaƙi na soji da kuma na'urorin atisaye a sararin samaniya, har ma da na kare iyakokin ƙasa, wanda gwamnatin ƙasar ta Rasha ta ayyana cewa kyauta ta bawa Jamhuriyar ta Nijar. Wanda kuma wannan na zuwa ne bayan da a watannin baya shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya ayyana cewa su da Jamhuriyar Nijar sun samu fahimtar juna kuma za su ga ta yadda za su tallafa wa ƙasar.
Nous sommes ici pour
Ɗaya daga cikin sojojin da suka rako wannan jirgi zuwa Jamhuriyar ta Nijar daga ƙasar ta Rasha ya bayyana cewa mun zo ne bisa umarnin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin domin tallafa wa soji takwarorinmu na Jamhuriyar ta Nijar kakkafa waɗannan na'urori na zamani tare da ba su bitar ƙwarewa kan yadda za su yi amfani da su domin su inganta da kuma ƙarfafa alaƙar soji tsakanin ƙasashen namu biyu da kuma iyakokin Jamhuriyar ta Nijar daga duka wata barazana da ka iya tsallakowa. Wanda kuma wannan ya samu ne sakamakon fahimtar juna da ke tsakanin jami'an sojin na Nijar da kuma ƙasar mu ta Rasha. A cikin watan Yulin shekarar da ta gabata ne dai sojoji a Jamhuriyar ta Nijar suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a wani lamari da suka ce sun fuskanci ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin shi Bazoum ta tasamma hanyar watsewa. To sai dai tun bayan wancan yanayi da sojojin suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, ƙungiyar haɗakan ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi kiraye-kiraye da kuma matsawa sojojin lamba da lallai su mayar da mulki ga hannun fararen hula a ƙasar. A wani yanayi da har ta kai ga ƙungiyar ta sa musu takunkumi. To sai dai da dukkan alamu a iya cewar takunkumin bai yi nasara ba, musamman ma da yadda sojojin suka yi ɓarin ƙasa-ƙasa da wannan umarni. Da har ta kai ga daga bisani ma sojojin sun umarci sojojin ƙasar Faransa, waɗanda daga su ne suka samu 'yancin kai, da su fice daga ƙasar nan take. Sai dai ita ma ƙasar Amurka da take da yarjejeniya da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tsawon lokaci, a iya cewa ta fuskanci fushin sojojin na Jamhuriyar ta Nijar, bayan da sojojin ita ma suka umarci sojojin na ƙasar Amurka da su fice daga ƙasar, a wani yanayi da suka ayyana cewa ba sa buƙatar kasancewa tare da su. Tun dai a bara da sojoji suka hamɓarar da shugabancin ƙasar ta Nijar, ƙasar Mali da Burkina Faso su ma suka bi layi a wani yunkuri da suke ayyana cewa suna fatan samarwa da al'ummominsu rayuwa mai inganci. Sai dai wannan yanayi ko kaɗan ba zai yi wa Turawan Yamma daɗi ba, musamman ma da yadda abokiyar hamayyar su shekara da shekaru ƙasar Rasha ta fara samun gindin zama a zahiriya Afirka bayan da ƙasashen suka yi ɓarin ƙasa-ƙasa da tayin da Turawan Yamman ke musu. Abin da ya saurare lokaci.